Kaura TV Show and Entertainment.
Ƙungiyar 'yan kwangila ta jihar Kebbi, haɗin gwiwa da ƙungiyar direbobin sufuri na jihar Kebbi, ƙungiyar 'yan sakai da kuma ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Kebbi sun gudanar da bikin walima na godiya ga Allah kan cin nasarar a shari'ar da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya samu a kotun sauraren ƙararrakin zaɓe ta wannan jihar da aka gudanar a satin da ya gabata. An gudanar da ita wannan walimar ce ta cin abinci da kuma gudanar da jawabai, inda shugaban ƙungiyar 'yan kwangila na jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Ciso na Yaya Ambursa, ya soma da gudanar da jawabi a liyafar ta cin abinci domin taya mai girma gwamnan jihar Kebbi murnar a samun nasarar shari'ar da aka gudanar a nan jihar Kebbi.
Domin mu taya murna ga ɗan uwanmu mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da Allah ya bashi nasara ga wagga shari'a da an kai da an haƙari a dangaren birnin Kebbi ƙarƙashin wagga ƙungiya ta 'yan kwangila na jihar Kebbi baki ɗaya, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ciso na Yaya Ambursa, Sarkin Gobirawan Gwandu. Wannan taro an yi shi ne makasudi musamman don a yi walima. An yi sallah masallacin Idi don neman nasara. Allah maɗaukakin sarki ya ba da nasara. Yanzu kuma an dawo a asasa a ƙara gode ma Allah bisa ga wannan amsa addu'ar da ya yi. Shi wanga abu shine an makasudin tara waɗanga jama'a nan wurin ga gaba ɗaya. Ni sunana Comrade Usman Muhammad Anace. To muna yi ma Allah godiya da ya ba mu wannan shugaba, kuma muna roƙon Allah shi mai jagora ga abin da daidai ga al'ummanmu da shi kai ne. Allah maɗaukakin sarki kada ya bashi da dabarar kai ne. To jama'a, kowa sai da abubuwan da ke ciki. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, mun yana godiya ga mai girma gwamna na ƙarfafa muna 'yan kwangila na cikin gida. Mu mun yi mitin da mai girma gwamna ba ta ƙungiyar 'yan kwangila ba, amma ya tabbatar muna za a ba 'yan kwangila na jihar Kebbi ayyukan da duk za a yi cikin jihar Kebbi. Daga yanzu ba a koma ɗauko wani na waje a zo a bashi kwangila cikin jihar Kebbi, ga 'yan kwangilan mu zaune ba su yi komi ba. To saboda haka nan mai girma gwamna ya ba mu tabbaci za a ƙarfafa 'yan kwangilan mu na cikin gida don su ma su taso su yi gogayya su kai daidai da kowa da kowa na duniya. To muna godiya gare ga wannan. A kahin in kira ciyaman na ga ƙungiya ya jawabi, ina so in waɗan roƙo kaɗan, saboda kun san an ce ko ka samu 100 kakkaƙi ƙari 101. To muna ga kira ga mai girma gwamna a madadin waga ƙungiya na cewa na ɗaya dai ya yi ƙoƙari ya riƙe wannan alƙawali na ba 'yan kwangilan mu kwangila na cikin gida, saboda mun san shi mai riƙe alƙawali na. Na biyu, muna roƙo ga mai girma gwamna ya taimaka muna ya yi magana da mai girma shugaban ƙasa a buɗe muna bodan mu ta tsakanin Nijar, inda al'umman mu da 'yan kwangilan mu za su samu sauƙi na rayuwa, shi zama cikin measure na palliatives. Sannan muna kuma kira ga mai girma gwamna da idan ba a samu buɗe muna bodan mu ta Nijar da Najeriya ba, to a taimaka a buɗe muna bodan mu ta Benin wadda gabiwa Tsamiya. Sannan muna kira gare shi da kira ga shugaban ƙasa a ba mu inda aka yin custom duty a Tsamiya kafin a buɗe bodan Nijar, amma idan mu jama'an mu ta Kebbi State su rinka yin duty nan cikin jihar Kebbi, saboda jihar Kebbi ta samu wannan revenue wanda aka samu daga wannan duty, don ya ƙara ma jihar Kebbi kuɗin shiga, sannan ya sauƙaƙa ma al'umman mu bisa ga zuwa Lagos yi ma motocin su duty. Sannan muna kira ga mai girma gwamna wadda ya riƙa 'yan kwangila kuma ya tabbatar da za a ba 'yan kwangila na cikin gida kwangiloli. To diloli na motoci, muna kira ga mai girma gwamna da a rinka sayan motoci ga diloli na cikin gida. Diloli na motoci, motar duk da ya kamata a ce an sai su ma a sayo su ciki, sannan a sauƙaƙa musu su ma wadda an ka sauƙaƙa ma 'yan kwangila su ma yadda za su iya shigowa don mu samu sauƙin waɗannan ababen hawa. Muna kira ga mai girma gwamna Manomanmu na rani a halin yanzu muna da shinkafar da ga bushewa daji saboda rashin man fetur ɗin da za a bata ruwa. Cikin wanga mataki da an ka ɗauka na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur, muna kira ga mai girma gwamna da a samo muna famfuna na sola waɗanda an na ban ruwan rani ga sola, a ba manomanmu kar shinkafar nan ta lalace. Kahin wannan kuma, a cikin interim measure na emergency na katta kwana, a taimaka a saman mana wani gidan mai a kowane local government inda manomanmu na rani waɗanda an ka tantance za su sai man fetur da sauƙi su ba wannan shinkafar ruwa don katta mace, don in ta mace yunwar da za a yi baɗi, to Allah maɗaukakin sarki ɗaya san iyakarta. Ciyamomi na sauran ƙungiyoyi da kuma wasu wurare waɗanda an nan tare da mu, waɗanda suka taya mu suka taho taya mu wannan murna ta wannan walima.
An gudanar da jawabai a wajen wannan taron, inda shugabanni da dama, wato irin shugaban 'yan kasuwa na jihar Kebbi, shugaban ƙungiyar direbobi na jihar Kebbi da kuma sakataren ita wannan ƙungiyar ta 'yan kwangila suka gabatar da jawabai. Ga dai yadda jawaban nasu suka kasance.
Zannan Gwandu, ciyaman na 'yan kasuwa, sakatare na ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Kebbi. Sannan kusa gare akwai Alhaji Mustapha Yusuf, ciyaman na 'yan kasuwa na jihar Kebbi. Sannan kusa gare akwai uban ƙungiya Alhaji Ɗanbike, shi kuma shi uban ƙungiya. Sannan akwai Alhaji Atiku Ciroma, ciyaman na 'yan sakai na jihar Kebbi. Sannan akwai Alhaji Aliyu Zali, ciyaman na 'yan bulo gaba ɗaya na jihar Kebbi, waɗanda yake su 'yan bulo dole sai sun taho sannan a ga 'yan kwangila. Yau sannan akwai Alhaji Adawa Bagudo, cikakken ɗan siyasa na tun can da, sakataren ƙungiyar 'yan kwangila ta jihar Kebbi. Akwai Alhaji Atiku Ɗanbida Gwadon Gwaji, sarkin samarin Gwandu, sarkin samarin Abdullahi Gwandu. Sannan akwai Alhaji Faruku Gwadon Gwaji, ma'ajin ƙungiya, amma inda an kaɗan samu akasi sai ɗan saura ƙiba. Saboda haka ma'aji za mu bincike ka, ina odita. Sannan akwai, to, kai ka gaba, to masha Allahu. To da dai sauran jama'ar da annan tare da mu a cikin wannan taro. So yanzu muna buƙatar ciyaman ya zo shi ɗan yi magana, ka gabatar da kanka.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai muna Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya kawo mu wannan wurin ba don komi ba domin mu assasa wata walima ta wata nasara wadda muka samu ta hukunci da aka yanke na kotu na cin nasarar shugabanmu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, wanda yake mu dama a hakikanin gaskiya wannan abu bai zama muna abin mamaki ba, bisa ga sanantakewan mu na wannan zaɓe da aka yi bisa ga adalci da riƙon amana da bin ƙa'idodi na INEC da kowace irin abubuwa inda suka shafi harkar siyasa. Sunana dai Alhaji Atiku Mai Mai Gwandu, wanda yake ni ne ciyaman na NURTW na jihar Kebbi, sannan kuma ni ne ainihin ma'aji na wannan ƙungiyar ta 'yan kwangila ta jihar Kebbi, sannan kuma ni ne mataimakin ma'ajin jam'iyyar APC na jihar Kebbi. To bisa ga wannan muna wa Allah godiya da ya ba mu wannan nasara, kuma da fatar alhamdulillah sanin kowa ne a yi tabbatun magana wai 'yan APC, 'yan PDP su da kansu bisa ganin irin gwarzon da ainihin bisa ganin irin ƙoƙarin da mai girma gwamna ke yi na tallafa ma kowane ɓangare, shi ba shi da bambanci, ko APC haka ko PDP haka, wata ya ba dai abin da duk kake yi na siyasa ya ɗauka duk abu guda ne. To bisa ga wannan, a hakikanin gaskiya ko 'yan PDP ko 'yan wasu jam'iyya su kansu mun san waɗanda suke addu'a bisa ga wannan jajircewa da ya na kawo alheri a jihar Kebbi, suna cewa Ubangiji Allah ya bar muna shi. To alhamdulillahi, kuma Allah ya karɓi dukkanin ainihin addu'o'in da muka yi. Mai girma gwamna ya samu nasarar wannan shari'ar da aka yi, kuma ana nan bisa Bisa ga aiki tuƙuru, kuma muna tabbatar muku insha Allahu rabbin wannan mai girma gwamna bisa ga ci gaban da yake son shi kawo, to idan Allah ya gwada mana rayuwar mu ta kai 2027, to ba sai ya te kamfe ba. Insha Allahu rabbin mutane da kansu suna an masu tsaya su yi masa kamfe. Da fatar Allah shi kai mu bisa ga wannan lokaci. Kuma wannan ƙungiya ta mu ta 'yan kwangila ta jihar Kebbi, mun san irin ƙoƙarin da ta yi bisa ga tsakani da Allah, mun san irin jajircewa da ta yi ko wurin zuwa kamfe da sauransu. To alhamdulillah, bisa ga wannan walima da muka yi, Ubangiji Allah, wannan hikima da Allah ya ba shugaban wannan ƙungiya Alhaji Cisu na Yaya, da yake dama shi gwarzo ne, ya saba da shugabanci kala-kala, to Allah ya ƙara masa hikima, kuma Allah ya ƙara ba mu haɗin kai, kuma Allah ya ƙara ciyar da wannan gwamnati tamu gaba. Wannan aiki na alheri da mai girma gwamna ya ɗauko, Allah shi kama mai, kuma Allah ya shige masa gaba, kuma duk abin da ya fi ƙarfinsa Allah shi kare mishi wannan wuri, kuma shi tare mishi wannan wuri. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan ainihin walimar da muka yi, Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alheri. Yadda kowa ya zo wannan wurin lahiya, Allah ya mai da kowa gida lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ciyaman na NURTW, iyaka dai ya shirya mutane na yi. Mai girma gwamna ya alkawari za a kawo motocin CNG wanda za su yi amfani da gas, wanda da yarda Allah mutanen ku za su daina shan fetur, za su ta kawai su recharging gas kawai mu da kayan a kawo mai aiki da wutar lantarki, wanda in Allah so suna nan ta yi. To gaba sai ciyaman na 'yan kasuwa, shi zai taso shi jawabi na gaba. Ciyaman, bismillah.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma chairman na 'yan kwangila, mai girma chairman na NURTW, mai girma chairman na 'yan sakai, Alam Maro Dan Bike, sakatare da exco ɗinmu na 'yan kwangila da na NUT da na 'yan kasuwa, duk assalamu alaikum. To alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode ma yadda ka ba mu wannan mulki lafiya. Allah ka sa ya ƙare shekara ta 8, don ba huɗu aka ci ba, 8 insha Allah. To sannan muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya gwada muna an yi watsi da shari'a, don yanzu ba mu kosa ta mu yanzu akwai abin da zai ta samu da hankali, mu dawo ɗin mu ci gaba da aiki. Alhamdulillah, muna wa dan uwanmu murna, chairman ɗinmu na 'yan kwangila da ya haɗa mu wannan wuri mun kai walima, mu gode ma Allah. To alhamdulillah, Allah mun gode ma Allah. Sauran 'yan abubuwan da a can gaba waɗanda suka gana akwai ɗan saura, duk Allah ya jaye mu su, haɗa mu da su, shi waci da su da yadda Allah insha Allah. Ga na 'yan kwangila, ga na sakai, ga na 'yan kasuwa. To insha Allah duk inda gwamnati ta yi can na mun kai da yadda Allah. Babu wani kan mu haɗe yake, babu abin da wani zai yi ba tare da mun sani ba. Kuma don haka babu wata kai ko siyasa ta taho, insha Allah ƙaura ɗaya za a ce, ba ko jam'iyyar APC ba, ƙaura kawai. Duk wanda kai son ya ci jam'iyyar APC ko kuma ya takara, ina mai tabbatar muku duk Najeriya sai ma an haɗa hoton ƙaura da ɗan takara in Allah ya so, da yadda Allah. Alhamdulillahi. To ba sai na yi dogon jawabi ba saboda sha'i ta kusa, kila ko wasu mutane masu bayani. Don haka alhamdulillah, da muka taru lafiya, Allah ka sa kowa kuma gida lafiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To ba zan dan ce wani abu saboda duk abin da zan ce dai mutane sun riga sun ci. To alhamdulillah, da wannan taro da muka yi wannan safiya da Allah ya gwada muna, muna godiya ga Allah, kuma muna godiya ga cin nasarar da mun yi ta nasarar da muka samu ta shari'a da an kai. Alhamdulillahi, ba mu yi biyar banza ba saboda mun san gonan da muka bi, insha Allah mai suna Nasiru Su Kauran Gwandu yana niyyar taimaka ma kowa jihar ga kowace ƙungiya, kuma ya san da ita, shirye shi kuma ya taimaka ma kowace ƙungiya. Ciyaman na 'yan kwangila ya san da shi, mun yi magana ta yi, ya san da shi, yana niyyar taimakawa fiye da yadda bai zata ba insha Allah. Sannan yana mai baku tabbaci, wannan haɗin kai da ciyaman ya ba mu na 'yan kwangila, mun yi gode ko muna godiya ga rai, mun ji daɗi kuma muna alhawari da shi, dan ba a taɓa samun ciyaman na 'yan kwangila ba sai gwamnati Alhaji Nasiru Idris Kauran Gwandu. Wannan kuma ni na san Cisu na san kowa Cisu na san jajirtaccen mutum ne wanda yake wannan kullin da ya yi da wannan haɗin kan da ya yi, muna fatan Ubangiji Allah ba mu nasara a kai ne. Sannan ina mai tabbata muku, daman shi gwamnan mu ina ka hito alheri, ina zakana alheri, tun bai gwamna, balantana yanzu da yake akwai kayan aiki Kuma sannan akwai kayan talakawa, don shi ya ce shi a'a, shi babu ruwa ne, shi gwamnati ta talakawa ta, babu ruwa ne dan uwa ko wani aboki ko wani mi, gwamnati ta kowa da kowa ta. Saboda haka to Allah mu taru mu ba gwamnan jihar Kebbi haɗin kai, mu bi shi mu ci gajiyar da Allah Ubangiji ya kawo mana. Wannan magana nake gaya muku, ina yin ta ne kamar da yawu ne, don na san abin da a cikin zuciyata, na san abin da manufa ta alheri gwargwado, na san halin kowa an Nasiru Idris Kauran Gwandu. In ka ya baka alheri yau, gobe ka te sai shi baka, jibi sai ka zama kamar mace a ya sani. Saboda haka ba mu yi zaɓen tumun dare ba, shi na zuciya alheri. Daga nan zan takaita. Allah ya saka mu kowa da alheri. Sunana Alhaji Umaru Dan Biki. Allah ya saka mu kowa da alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah shi mana jagora.
Kan sai mai gaya mai taro, amma mai samari baka ce komi ba. To sai mai
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala madaukakin sarki wanda ya gwada mana wannan lokaci da wannan rana ta murnar nasarar da Allah ya bamu na shari'ar da an yi, wanda Allah ya kaddari mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC ya yi samu nasara. To ƙashin gaskiya wannan bai zo da mamaki ba, kuma muna alfahari kuma muna farin ciki da yake talakawa sun fara gane abin da aka ce musu siyasa. Talakawa yanzu mutum suke yi ba fati ba. Abin da ya faru jihar Kebbi ya kamata ya zama abin tarihi, kuma ya kamata ya zama izina ga 'yan siyasar jihar Kebbi. Kowa ya san farkon zaɓe abin da ya faru, zaɓen shugaban ƙasa da sanatoci a jihar Kebbi. Sanata uku gare mu, amma duk PDP ta lashe wannan zaɓe da wannan sanatoci. Cikin ikon Allah da yake mutane mutum suka yi ba fati ba, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda yake saboda tsananin alheri ne da labarin da mutane ke ji, da wanda ya sani da wanda bai sani ba na irin alherin da yake yi, ya ratsa waɗannan sanatoci su duka uku waɗanda suka ci zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ya zaka a ƙarƙashin jam'iyyar APC ya zama gwamnan jihar Kebbi. A wannan ya kamata a ce tun farko wannan zaɓe da an ka yi, abokan adawa ta su bar ma Allah ba tare sun tafi kotu ba, saboda an dai zaɓe su da kansu sun ka ce ga inda zaɓen ne ya inganta kuma ga inda bai inganta ba. Don haka nan inda bai inganta ba na suna son a gyara. Inda ya inganta nan mun ba su tazara ta ƙuri'a 45,000. Aka dawo inda bai inganta nan sun ka ce a koma, aka koma ba su tazara ƙuri'a 25,000, an ka ba su tsere ya ƙuri'a 65,000. To in ga bar mu Allah da tunani da imani da bar mu Allah, bai kamata mutum shi ce shi ƙara ba, saboda kai na kace abin ga da an kai bai yi ba, ga inda yake, ga inda bai yake ba. Inda bai yake ba an ka tai an ka yi shi, an ka gyara, an ka zo an kai kuma, ai bai kamata a ce a tai kotu ba. Saboda haka ni ina kira ga 'yan adawa da su zo su ba mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu goyon baya domin a ciyar da al'umma na jihar Kebbi, al'ummar jihar Kebbi gaba, mu ciyar da jihar mu gaba. So alhamdulillah, in dawo ga wannan taro da mun ka yi, kusan mu ce taro ne na haɗin gwiwa, wanda yake taron da gani in Allah ya so, in mutum ya ce jihar Kebbi ta haɗu nan wurin, bai huɗu ƙarya ba, saboda jinsin al'ummar da annan shugabanni. Yau in an ka ce direbobi jihar Kebbi, to kusan kila cikin kashi 100 an kwashe kashi 30 na al'ummar jihar Kebbi. A yan ka dawo an ka ce 'yan kasuwa, to al'ummar jihar Kebbi an kwashe kashi 50 duk 'yan kasuwa na. In an ka dawo an ka ce 'yan kwangila, al'ummar jihar Kebbi an kwashe kashi 30, saboda idan aka ce 'yan sakai, a kusan al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya su ma an kwashi kashi 50. In an ka ce manoma, uwa uba. Saboda hakan ga idan na ce al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya sun taru a wannan wuri domin wannan murna ta taya mai girma gwamna cin nasarar shari'a, a ban yi kuskure ba. Don haka tun yanzu, tun ba a te ko ina ba, Allah ya haɗa ma mai girma gwamna al'ummar jihar Kebbi wuri guda wanda suna goyon baya ne 100%. Don haka abin da ɗaya muka fata, Allah ya shige mai gaba cikin al'amari ne, Allah ya zama to shine majibincin al'amari ne, Allah kada shi bashi da dubarar kai ne, Allah shi haɗa shi da masu shawara na ƙwarai. Duk waɗanda an miyagu masu zagon ƙasa su raba shi da mutane, Allah ya raba shi da su. Da wannan zan takaita. Ina godiya ga dukkan waɗanda suka zo su taya mu murna a wannan walima da mun kai ta nasarar shari'a da an ka yi. Muna fata Allah shi mai da kowa gida lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
محمد في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, duk abin da muka roƙa a wannan wurin taron, Allah Ubangiji ya karɓar muna. Wannan walima da mun yi domin taya mai girma gwamna da 'yan uwanmu al'ummar jihar Kebbi gabaki ɗaya dangane da cin nasarar shari'a, Allah Ubangiji ya karɓar muna. Mai girma gwamna shi kuma Allah ya Ubangiji ya bashi nasarar aiki. Allah Ubangiji ya sanya muna alheri. Bija bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ana shari'a kana aiki.
Ana shari'a.
Ƙauran Gwandu ka ba su mamaki. Ana shari'a kana aiki.
Wai an ce Tawagar su Samanja na kotu.
Ƙauran Gwandu ka ba su mamaki.
Ƙaryar banza masu yi na ta sabbatu.
Ana shari'a kana aiki.
Lauyoyi sun wanke ɗan takara kotu.
Ƙauran Gwandu ka ba su mamaki.
Sun bar mejon ga kwana da surutu.
A cikin kwana 100 mun ga ayyuka.
Sun manta Tabara shi ne ya zaɓe ka.
Ƙauran Gwandu.
An gudanar da jawabai a wajen wannan taron, inda shugabanni da dama, wato irin shugaban 'yan kasuwa na jihar Kebbi, shugaban ƙungiyar direbobi na jihar Kebbi da kuma sakataren ita wannan ƙungiyar ta 'yan kwangila suka gabatar da jawabai. Ga dai da jawaban nasu suka kasance.